In kika duba ƙasashen Turai irin su Amerika, su Faransa da sauransu, su Rasha, mata sun walakanta iya walakanci. Wallahi walakancin ya ɓaci, tozaccin ya ɓaci, saboda miliyoyi sun ninka maza. Yanzu matsalan da ake ba wai mace a waɗannan ƙasashen ta nemi wanda zai gantali da ita ta samu relief ba. Wallahi ku je ku bincika, ni na sani ne, ina faɗi ne bi kulli siƙa. Yanzu ta kai ma mata a ƙasashen Turai suna aje karnuka a matsayin mazansu, suke zina da su, kare. Wallahi kin ji na rantse, na sani ne. Akwai masu zina da biri, gwaggon biri a ƙasashen Turai. Duk dabbobin nan da kike gani, kai na samu matar ma da take lalata da doki. Doki wallahi. Kuna fatan ku kai haka? Kamar yadda Dr. Yusuf Al-Qaradawi yake faɗi ne cikin littafinsa Al-Halal wal Haram fil Islami, cewa wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tazakkarun. Duk halittar duniya akwai mace akwai namiji, don ku san Allah ne ɗaya yake iya wadatuwa da kansa. Duk namijin da ya kai matsayin ya aure har ya wuce, wallahi sai ki ga kamar mahaukaci yake zama. Mace in ta isa aure ta riƙa, sai zama mata ciwo in ba ta yi aure ba, in dai ba gantali take ba. Shi yasa kake ganin in ta taso gaba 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 ta kai wani level sai ta zabge ta firiri. Wata kuma 'yan cututtuka sun dosa zamunta kenan, ciwon mara, ciwon ciki, ciwon kaza. Billahi lazi ana yi mata aure wata ɗaya za a neme su a rasa. Shi yasa yake cewa lalura ce ga jinsin nan guda biyu, ba za su iya wadatuwa ba ɗayansu ba. Can da yake babu muru'a, babu addini, ba kaza ba kaza, ta kai ma mazan da za a yi lalata da sun yi ƙaranci, tunda kowane halitta yana da limit, yana da iyaka. Mata 10 sun zo wajenka, ya kai iya da su? Komin kyansu za ka kashe kanka ne? Wanda ba ta samu na yi ba sai ta je ta kama karanta, ta koya mashi yadda zai rinka lalata da ita, kuma suna yi. Wata gwaggon biri da sauran yan dabbobin da suke ijewa. Wani amini na yana Misira yake ce mun can ma fitinan ya ɗaso kai da yawa. 'Yan mata gantalallu in sun haifi 'ya'ya, yanda ake fitinan, kun ga har auren hudun nan da muke uku biyu, ai kuna jin ana yadda 'ya'ya. To balantana inda ɗaiɗai suke yi, ki gaya min wasu 'ya'ya za a zubar. Ya ce wallahi ƙasan ta buɗe gida musamman na tsintattu. Haka za ka je ka ga mata da maza birjib. To budurwa takan kai wani shekaru sai a sallame ta. Ya ce wallahi za ka je ka ga mata kyawawa, 'yan mata irin waɗannan da aka kawo su, suna neman koma waye kai, ko ina kake a duniya, in ka aure su za ka tafi da su. A yake ce mun in kana so wallahi mu je ka aure, za ka ga tsalleliyar balarabiya irin waɗannan yaran. Ba matsala kowaye kai, duk inda za ka kai su, saboda 'yan ƙasan ba sa aurensu, suna ce shegu ne. Wanda ma da uwan da uban ba mai auren.
Ba mai auren. Shine in ta gaji da ba aure, sha'awa ba ka mashi birki wani lokaci. In ya cinye ka, in ba imani ya rutsa ka da yawa, ya ratsa jininka ba, sai ta je ta yi gantali, tana haihuwa sai ta saki a kai wannan gidan. Matsalan da suke ciki kenan. Muna son mu shiga? Muna fatan 'ya'yanmu su shiga? Don haka nake cewa Allah ya rufa mana asiri, muna neman mu tona ma kanmu asiri. Wallahi duk wanda ke hauka a kan kishiya tana neman ta tona makanta asirin da Allah ya rufa mata ne. Ke ko a ƙasan nan, ku dubi annan da muke zaune da su mana, za ku ga inyamura ta shekara 30 wai budurwa ce. Inyamura ya shekara 20, 25 kuwa wannan ba a tunaninta ma, sai dai ta ɗaga fiye wata a tasha, tana fiye wata. Wanda inda musulma ne a cikinmu, ɗanta na firamare. Ku lura da rufin asirin da Allah ya yi mana, jama'a. Idan muka yi butulci, wallahi haka za mu koma, haka za mu koma. Saboda haka duk wanda take da abokiyar zama, ta riƙe ta hannu bibbiyu, ta mutunta ta, ita ma ta mutunta ta, a mutunta juna. Ni na yi imani in ba maslaha, in ba alkhairi, Allah ba zai ce a yi ba, domin shi ya halicce mu, shi ya san damuwanmu. Kuma yaya za ki yi ki riƙe wani namijin daga ke sai shi? Wallahi ƙaryanki. In kika samu mabukaci, gantali zai ta yi kawai, shirme kawai. Domin mace na da rauni, tana da lalurori. Wannan ko mu so ko muƙi, haka abin yake. Wata sai ta yi haila na kwana 7, wata ma ta wuce. Billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai mazan da ba sa kwana 2 ba mace, sai su ce za su mutu. Me zai je yayi? Ku faɗi da bakinku, mai zai je yayi? Haka kuke so? Kowa da yadda Allah ya yi shi. Tabbas na san akwai namijin wata ɗaya ma bai damu da ke ba, amma wani namijin wallahi billahi matan shi huɗu duk sai ya fitine su. Akwai su, ko mu yadda ko kan mu yadda. Akwai amini na, Allah ya ji kansa, ya mutu. Ƙanwarsa ta auri wani, bazawara ce, ba ta yi wata ba ta fito ta ce ba za ta iya ba, ita ce ta huɗu. Irin waɗannan mazan, in Allah ya azurta ki da irinsu kuma kika ce ba zai aure ba, kin ga kin buɗe mashi kafan gantali. Kina al'ada, kina haihuwa. In kika haihu sai ya jego, kina jego yana jego. Saboda Allah, namiji na al'ada, namiji na haihuwa, saboda haka shi bai da matsala kowane lokaci. Allah yana da hikima in kika ji ya shar'anta abu. To me yasa mu ba za a ce mu ma mu auri biyu ba, mu auri uku mu ma? Saboda Allah, mata nawa ne za su iya jure makwaranniya maza huɗu? Mata nawa ne? Ban ce babu ba, ban ce babu ba, amma guda nawa ne? A ce kullum shi dai bai al'ada, balantana ki ce yau yana fashin sallah. Dukansu hudun ba mai al'ada, balantana ki ce yana fashin sallah. Kuma ana girki bibbiyu. Kin dawo wannan ɗakin za ki kwana 2 ko? Shi kuma kwana 4 yana jiranki. Kin koma can, shi ma kwana 4 yana jiranki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kila ki fito a haukace. Amma dai ku kuka san kanku, Za ku iya hukunci in abin da nake faɗi akwai matsala ko ba matsala. Mu gode Allah. Kina al'adanki shikenan sai ya baki ki huta. Kin haihu ba wani fitinar da zai maki. Bugu da ƙari, don Allah ya tsara dangantaka. Yanzu in aka ce kina auren mata maza biyu ko mata maza uku ko huɗu, in kika haihu wane ne uban? Ku an samu mana, waye uban? Eh, sai dai a rinka duban hanci, a ce hancin shi irin na Mudi, sai a dubi idon ko kafan, a ce kafan irin na Tanko. To wallahi jama'a, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Ina fatan Allah ya sa wanda su uku ne, kafin wata rana mu dawo karatu, Allah ya sa su zama huɗu. Kai, na ji daɗi kuwa. Wanda suke su biyu ne, Allah ya sa su zama uku. Wanda ita kaɗai ne marainiya, yau marainiya mana kayan tausayi. Wallahi ina tausaya ma mace ita kaɗai, ba ta da wani sukuni, ta yi girkin dare, ta yi na rana, ta yi na safe, kila tana da yara, ga hidiman yara. Shi yasa duk ƙoƙarinta, duk himmanta, wallahi wata rana sai dai miji ya getta shimfiɗa. Dole ne ai, shi ɗan adam yana da limit, yana da iyaka. Abin tausayi ne wallahi, kuma ita kanta ba za ta gane abin tausayi ba ne sai ran da Allah ya azurta mijinta da wata saliha. Kawai tana kwance sai a ce, "Antina, ta shiga abincinki." La ilaha illa. Kina kwance kina bacci a ce, "Antina, ta shiga naki." Me wannan daɗi? Ga ta can ba ta san wannan daɗin ba har yanzu. To za mu dakata a nan. In na yi maku laifi ku yafe ni. Ni dai addu'a na, Allah ya sa wanda take ita kaɗai, Allah ya ba ta mahaɗi. Wanda kuma ita su biyu ne, Allah ya mai da su ‘yan uku wutiri. Wanda kuma su uku ne, Allah ya kammala masu mijin ya zama janar. Yawwa, kuma a yi ta haƙuri da juna, a yafe ma juna, a kyautata ma juna, domin a haɗu a gidan aljanna gaba ɗaya. Allah ka haɗa mu a gidan aljanna. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Jama'a, mun ji ko? Allah ya karɓa. Kamar yadda na faɗa a farkon karatu, abin so yanzu dai kun ji karatu, kun ji shawarwari, kun ji nasihohi, kun ji misalai. To don Allah kowa ta ɗauka ta ga wai wannan wa'azin da malam ya yi wani tasiri ya mata. Na ba da mun gani wani tasiri ya mata. Fitana nan akan hanya akwai wasu maza suna jin karatun nan, suka tsare ni a can. Ɗaya daga ciki yana ban labarin matan shi ta shirya za ta zo nan, ya ce ba za ta zo. Na ce, "Kash, me yasa ka hana ta?" Ya ce bai ga abin da karatun ke tsinana mata ba. Wannan shine dalilin da yasa ce ba za ta zo. To kun gani ba a samun gyara, shi yasa kun ga a farkon karatun ne wannan tsokacin. Wani shi kuma ya ce, "Do Allah malam, har da ɗan shawarwari da ɗan abubuwa da yanda ya kamata a ƙara." To lokaci dai ya riga ya ƙure, amma dai abin da nake cewa da Allah, ba wai ana faɗi ne a zo a yi nishaɗi ko a cike lokaci kawai a wuce ba. Wallahi ba shine manufar ba. Gyara ne muke so da mu da ku mu haɗu mu yi. Kuma mu ba za mu tafi ba in ba ku, ba za ku tafi ba in ba mu. Ko ba haka ba ne? Ƙalubalen da yake muke fuskanta a rayuwar nan tana da yawan gaske.
To in ba mun haɗu mun haɗa kai mun yi haƙuri da juna ba, tafiyar ba zai armashi ba, ko ba haka ba ne ba? Gidajen mu lalacewa za su ta yi. Allah ta'ala ya kare mu. Wato cikin zantuttukan da malam ya yi, ga malam wannan fage ne dama wanda yake kowa ya san shi da shi. Wata rana a cikin tafsiri da yake a Albarkawa, zai kai shekara 3 ko 4, munasaba irin wannan ya taso. Wato sai ya ce ya tuna da wani kisa da ya karanta a wani littafi. Wato wata baiwar Allah ne ko wata baiwar Allah ce tana da miji kamar ka ce alaramma. Ya tashi cikin dare yana sallah, sai ya ɗauko suratul Nisa'i. Da ya ɗauko suratul Nisa'i aya ta 3 can, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Bayan mai gida ya gama sallah ta ce, malam zauna. Baya zauna, kai kenan kullum sai kai ta karatu ba aiki. Kun zan ba na ayan ko fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna ko wa thulatha wa ruba. Yace bai gane ba, ta mishi bayani. Ta ce lallai wallahi sai aiki da wannan ayar. Allah ya ce a aure abin da ya yi ma maza daɗi, a aure biyu ko uku ko huɗu. Ta ce ita tana son ta ga wannan a gidan nan. Ƙarke dai wannan baiwar Allah ita ce ta shiga gaba, kai har da wasu ɗawainiya ma na auren, ta aurar da mijin. Da yake mijin malami ne, ina fatan mun gane. A sanadiyar wannan abin da ya ce ga me zai iya wanzar da tarihin matarsa a duniya da kuma gudunmuwar da ta ba da a wato ta ba wa musulunci, sai ya ɗauki alƙalami sai ya rubuta littafi, ya sanya ma littafin suna Zawwajatni Zaujati, matata ta aurar da ni, ko matata ta mana aure. Ne ta bin malam da kwakwa sai da na karɓi littafin nan. Littafin ta jima a wajena, duka duka ba a wuce wata 2 ba ko 3. Na ɗauki littafin na maida malam, ba ne ta neman littafin karke da ban samu ba na sawwara. Za mu samu wani yanayi insha Allahu, wannan littafin za mu shirya taron bita ko taron ƙara wa juna sani a kai, don mu je ƙalubale da challenge. Duk wani da ta za ta yi wannan, za ta fuskanci challenge, domin a ciki har akwai tattaunawa da yawa da maza suke da 'yan uwanta mata. Wata ta zo ta yi sallama da ta, na ji wai mai labari ne nake ji, ke ma kaciyar garin wane ne? Da shubuhohi da ake kawowa da yadda take bai ta warware. Kai wannan mata Allah mata albarka, ke ma in kin haka Allah miki albarka. Lokaci ya riga ya yi nisa, amma ba zai mu naɗe ba ga shi babban limamin wannan masallaci Malam Yahaya Umar, Allah ta'ala ya mishi zuwa, ga Malam Yahaya Lawal da Allah ta'ala ya masa zuwa, ga Malam Rabi'u, shi ahlul baiti ne shi ma. Ina ganin ban san yadda za a yi ba, za mu ba kowa minti ɗaya ne ya? To wannan saƙon Malam Rabi'u da ya ce Allah sa to Allah sa ai Malam Rabi'u kar ka ji komi ta ji. Bari ma ba su koyi haƙuri. Insha Allah ba ma fatan mu wuce da 20 nan ko zuwa da 25, ba za mu wuce haka ba. Bari in ba malam.
Yahaya Lawal ya ɗan toka fa'a.
Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa bada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Addu'a zan yi, Allah ya saka malam da alkhairi. Malam Dr. Muhammad Aliyu malaminmu ne tale-tale, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara duk lokacin da aka shirya wani zama irin wannan, malam kan amsa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, wannan gudunmuwa da malam yake bada wurin gyara al'umma, Ubangiji Ta'ala ya jibinci iyalansa gaba ɗaya. Ubangiji Ta'ala ya jibinci gyara da tarbiyyan iyalansa gaba ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya sanya shi a cikin mizani. Malam ya taɓo mana fannoni da yawan gaske masu matuƙar muhimmanci, wanda idan ba a irinsu ba za mu ɗauka ba wa'innan ababen ba sa faruwa. Kuma za ku yarda da ni, ɓangaren abin da ya shafi addini da rayuwa, malam ya karaɗe. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Maganan da yake muku ƙasashen Turai ba magana ba ne wanda za ku ɗauke ta ku ganta kamar bata dame ku ba. Mata a ƙasashen Turai yanzu sun koma yadda kuka san ake ɗaukan kaji a sa su a keji a saida ko, to haka ake ɗaukan mata a sa su a kamfanoni, ba abin da suke sai shashanci. Ya wuce maganan ɗaukansu ake a sa su a kamfanoni kala-kala, yadda kika san ake kamfani na yin casan shinkafa ko nika kaza ko kaza ko kaza, to haka ake yin tim 'yan ƙwallo da sauransu. To su mata ne tsaba. Kowane kamfani akwai matan da suke rayuwa a kamfanin, wanda aikinsu kawai ai tabbaɗala da su suna samun kuɗi. To wannan ba komai ya ja ba sai wannan matsalar da suka samu kansu ciki na in an aure ɗaya ka a ƙara. Kuma yanzu 'ya'yan da ake sakin su a titi, ina za su ji? Za su zama mana annoba kamar yadda za su zama musu annoba. Allah maɗaukakin sarki ya tsare. Abin da za ku ƙara da shi shine, malam ya magana akan bibiyan 'ya'yanku, ya yi karatu da usulubi wanda yake mai taushi da nishaɗi da komai. To kamar yadda Malam Bello ya faɗa, kar mu sa kawai mun zo mun ji mun ɗan samu nishaɗi kawai mun tafi. A'a, a'a, bayan karatun nan me zai haifar? Kullum ina da wani misali, kar ku yadda ku zama kaza mai kwanci. Ita ce wadda take kan kwai, kamar yadda kuke cin gidajenku. Yanzu kun fito, ga ta can ita ma ta fito. Yanzu rana yayi, ita ma ta fito, rana yayi, tana buƙatar sanyi sanyi. Ga kun zo kuna shan fankan masallacin ba mai doki, Allah ya kai rahama kabarinsa. Ta zo za ta ɗauki awa 2 kamar yadda ku ɗauki awa 2 kuna kwasan karatu a gaban malam. Wani masaki ƙato malam ya zuba cike da kayan marmari, ga nan ku ɗauki wanda kuke so ku sha, ku bar wanda kuke so a ciki don ku yi amfani da shi gobe. Kusan haka, kusan haka, kusan haka, kusan haka. To kazancin ta gama naɗa wancan ƙasan, takan zo ta yi gulbi ko ta zauna ta dinga naɗan ƙasa, ta dinga naɗan ƙasa, sai ta gama kaf. In ta tashi ta taka ɗaya, biyu, ta taka na uku, me zai faru? In ta girgiza, me za ta zubar? Da ta me ta wahala ta ɗiba ɗazu. Sai zan wannan zaman da take a cikin kwaifan nan da wannan wahalan da ta yi da tara ƙasan da ta yi a cikinta zai mata amfani? Ta koma wofintacciya ko daga abin da ta yi. To kar Allah ya sanya ku zama haka, kar Allah ya sanya mu zama haka. Akwai ƙalubale a kanku akan abin da ku ji a gurin malam, sai dai ku sanya 'ya'yanku har yanzu cikin addu'a. Wani daga cikin magabaci yake cewa idan na so in yanke sallan dare na tuna da 'ya'yana sai in ƙara, saboda in samu daman sanya su a cikin addu'a. To ku yi amfani da wannan lokacin ku sanya su a cikin addu'a. Mun fito Ramadan, mun samu tasirin farkawa can karken dare mu yi addu'o'i. To mu sanya a cikin bayan Ramadan mu ci gaba, mu rinka sanya wa'innan 'ya'yan namu, ga sunan ina kallon su. Allah madaukakin sarki ya shirya mana su, ya mu gaba ɗaya. Allah ya saka da alkhairi, ya sanya a cikin mizani. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ga minti ɗaya.
Alamar la nabiya ba da Allah ka saka ma Malam Muhammad Aliyu da gidan aljanna. Allah ka shirya mashi zira'ansa. Allah ka ji kan iyayensa. Allah ya sa ya gama lafiya. Allah biya mashi bukatocinsa na alkhairai. Abin da zan kara da shi, akwai wani wuri da muke karantarwa shekarun baya can hanyar Kano. Abin da ya faru a wani wuri ana ce mashi Ƙauren Wali. Wallahi game da yadda malam ya kawo wannan magana, muna irin wannan wa'azi, muna nasiha, sai wata mata ana kiranta Fatima, sai ta ce ma mijinta ya yi aure. Ita ta matsa mashi ya yi aure. Wallahi da ya yi aure ya zama mashi alhairi. Ta matsa mara ya yi aure, ya ce ba ni da kuɗi, ba ni da abin da zan aure. Ta ce to ni zan baka kuma kyauta zan maka abu.
Wallahi billahi, ita ta biya sadakin, ita ta komai na aure, abubuwan da ake irin na kayan lefe ɗin nan ita ta yi. Matan ya auro ta bazawara, sannan ita ta abincin irin ranar bikin nan, ita fa uwar gidan shi ta sa ya je yawo aure, ta kuma biya sadaki. To ana nan ba a daɗe ba, kuma muna masa irin wannan wa'azin, ana nan ba a daɗe ba sai Allah karɓi rayuwar mijin. Wallahi sai Allah karɓi rayuwar mijin. Da Allah ya karɓi rayuwar mijin, kafin Allah ya karɓi rayuwar mijin, to sai Allah ya taimake ta, sai ya auro ita wannan mata ana kiranta Maryam. Sai ya auro ta, tana da hali. In kun je garin ku je ku tambaya, za su gaya muku, za su nuna muku gidan. Sunan garin Ƙauren Wali, in ƙara gaya muku ku ji da kyau. Saboda haka matan sai Allah ya taimake ta, wallahi a lokacin nan in ta siyo buhun masara, sai ta aje buhun masara, sai ta aje guda ɗaya a ɗakin ta, guda ɗaya abu. Lokacin kafin ya rasu takan kawo abu, har ma in aka yi sati 2 haka sai ta ɗan yanka akuya, sai a yi farfesu a ji daɗi da ita da 'ya'yan da sauransu. Ana nan ana nan ba daɗe ba sai Allah ya karɓi rayuwar mijin. Da Allah ya karɓi rayuwar mijin, sai ya kasance dama ita Maryam ɗin tana da hali, sai ta je ta siyo buhun masara. In ta aje buhu biyu a ɗakin ta, sai ta aje ita ma buhu biyu a ɗakin uwar gidan. Kun gane? Sai ita da kanta Fatima take ce mana, "Malam, mu muka ga alherin aure." Ta ce, "Ni na ga arzikin aure, ni na ga abin da ake ce kai, ashe aure haka yake da daɗi." Saboda ta ga Allah ya taimake ta, tana ta samun irin waɗannan abubuwan. Yanzu ba mijin, sai ya kasance ita wannan matan ita ne ta zama ita ce mijin, ita ta ɗaukar ɗawainiyan uwar gidan da 'ya'yayanta. Suna da 'ya'yaye wanda sun fi ni girma, sai dai na girme su na shekaru. Haka ita ma Maryam ɗin tana da 'ya'yaye, amma sai ya kasance alheri ya shigo mata gida, ko ba haka ba? Gwaggwaba. To saboda haka a hirɗinku mace mace ɗaya, shi yasa kullum mukan ce in kun ga ba mu ƙara aure ba, sai dai ba mu a raye. Allah ka gafarta mana, Allah ji kan malam.
Har yanzu baka gama ba?
Mai masaukinmu domin ya yi nashi jawabin, daga nan sai mu karkare insha Allah.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الجمع والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah godiya da ya tattara ma wannan masallaci mai albarka, masallacin ƙofar gidan Baba Mai Doki, Malam Abubakar Tafi da Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sanya aljannar Firdausi makoma gare shi. Allah ya tattara mu a nan domin jin wa'azi daga bakin babban malaminmu kuma ainihin jagoranmu, Dr. Muhammad Aliyu, wanda muka fi sani da Malam Imam Locus ko. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Mun gode ƙwarai da wannan alkhairi da ya zo mana da shi. Wannan ba shine na farko ba yana halarto wannan wuri. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan tarbiyya da kake ba mu. Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna godiya ga ainihin jagoran wannan shirye-shirye, Malam Bello Jafar, wanda yake ƙoƙarin sanya wa'azi lokaci bayan lokaci a wannan wuri. Kuma na san Allah ya so ya yadda, in Allah ya kai mu layyama, akwai wanda za a sake yi a nan, wanda na san Malam Bello zai bayani insha Allah ta'ala. Saboda mu dama muna cikin yan lele, wanda duk inda za a yi muhadara to dama mu muna ciki kawai. Haka ne ko ba haka ba ne? To saboda haka in an zo na layyama za a ji sunan mu a ciki insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya mana taimako, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ga dukkan alamu mun zo karken wannan muhadara, da fatan malam Allah ya koma da shi gida lafiya. Wato za ku rinka mamakin wasu zantuttuka da malam yake yi, ya san abin ne kar. Kuna sauraron filin fatawa da yake amsawa. Wato ko da wayar malam Allah zai sa ka duba, wato za ka ga kwamashala da ba don haƙurin shi da juriyan shi ba. Wani tambayan aka yi maka sai kai kaman kai zagi, ko ba ga wani abin idan aka hikaito maka sai ka ga kaman Wato mafarki ne ake gaya maka, amma haka dai malam yake ƙoƙari ya tashi ya amsa ya bada abin nan. Shi yasa za ku ji na bada kisoshi irin waɗannan. Da fatan Allah ya mana gudunmawa. A muhadarar mu na gobe, idan Allah ta'ala ya kai mu, wanda yake daga shi ne za a karkare, za mu kuwa masallacin Gumin Ƙaura, wato wanda Dr. Jamila Abdulkadir zai mana magana akan at-tabarruj, wato kamar ka ce tsaraici. Ya fita kuma, wato tabarruj, kamar yadda na ishara jiya, a shekarun baya za ka ga an ɗan samu ci gaba, wato mata suna shigan da ya dace. Wato da yake shaiɗan mugun bawa ne, Allah ya ji kan malai ba mai shinkafa, wato ya faɗa da wani magana yake cewa shaiɗan da kuke gani, shi amfani da wata kalma ya ce very very intelligent somebody. Yanda kake sai nazarin yanda kake tsaf, sai fito maka ta haka. Kun ga ana ta maganan mata tun ana ƙananan hijabi, aka zo ana sa manyan hijabai ko da sauransu. Shaidan ya fito da issue na abaya ɗin can, wanda yake shine ake fama da challenge ɗin shi yanzu ko. Bayan nan yanzu sai ga wani abu da sunan hijabi da mata suke sawa. In sun sa shi ba babbar riga ba ko shi ba kaza ba, wanda yake duk abin da ya kamata a ce an rufe ba a san a ganin nan, shi in an sa yana fito da shi ne ma. Amma mata sun koran goma kuna ta yi, Allah ta'ala shirya. Saboda haka gobe idan Allah ta'ala ya kai mu, da misalin ƙarfe 9 muke sa rai, malam zai mana nasiha akan wannan attabarruj ɗin, wato matsayinsa a shari'a da kuma illolinsa da kuma fitintunin da yake haifarwa. Muna fama da matsaloli a ƙasar nan, kuma matsalolin nan yannan yana daga cikin abubuwan da yasa Allah ta'ala ke jarraba mu da musibin nan iri-iri. Da fatan Allah ta'ala ya kare mu, Allah ya mana gudunmuwa, Allah ta'ala ya shetar da mu. Ina ganin dai babu wani abu, sai mu ce fa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.